Alfa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna mana barka da kasancewa a wannan shiri mai albarka na Alkitabu wa Sunna, wanda ke gudana ƙarƙashin ƙungiyar Muhammad Sanusi Fans Charity Foundation na biyu, a wanda kuma yake zuwa muku a kowace Juma'a kuma a daidai wannan lokaci. Muna fatar abubuwa da muka gabatar a baya, Allah ya ba mu lada a kansu, kusakurai da muka yi yafe mana.
Amin.
A kamar kowace Juma'a, wannan Juma'ar ita ma insha Allah za mu zo muku da shiri na musamman, wanda abin da za mu yi magana a kai shine wato al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Amma kafin nan muna ba da uzuri na rashin gabatar da karatu da muka yi waccan Juma'a da ta gabata, saboda wasu abubuwa da suka shigo mana wanda mun so a yin to, amma wa ma sha'una illa an yasha Allah, sai ba mu samu damar yi ba.
illa an
To muna ba da uzurin wannan, kuma insha Allah za mu maye gurbin shi a hankali a cikin karatuttukanmu. A yau ranar Juma'a, wato 17 ga watan 7, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya daidai da kuma 18 ga watan 2, shekara ta 2022 miladiya, za mu gabatar muku da wannan shiri mai albarka na al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, daga ni mai magana Abu Sifawa Ibrahim Musa Alkisa'i, tare da kuma ɗan uwana Halifa Muhammad Adam Gali, mai anguwa na Kwakwa Uku, mai anguwa na Gwagwalori, afwan, mai anguwa na Gwagwalori, kuma ma'aji na wannan ƙungiya mai albarka, jihar Lagos. A magana game da umarni da mai kyau da hani da mara kyau abu ne shi ma mai faɗi a addini. Kusan ma ce shine dalilin halitta da Allah ya, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halarci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. To a cikin fassarar da aka wa wannan ayan, sai dan su bauta mini, wani daga cikin sahabbai, Aliyu bin Abi Talib, ya ce: "Illa li'amurahum wa anhahum." Wato ban halicce su ba face dan na umarce su kuma na hane su. Kuma bin umarni da hannuwa da hanin shine ibada. Shi yasa mai Alari yake faɗa a littafinsa: wa ya kifa inda amrihi wa nahihi. Daga cikin wajibin da ke kan baligi, bayan ya inganta imaninsa da sauransu, ya tsaya iya inda aka umarce shi da iya kuma inda aka hane shi. Wannan wato umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma mutum umarni ne mai faɗi, kuma umarni ne wanda yake na dole. Dole ne a yi umarni da abu mai kyau, dole ne a yi hani da abu mara kyau. Kuma wannan umarni ya game kowa da kowa, wato ba ga yaro ba, ba ga babba ba, kowa ana so a umarce shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana Suratul Luqman, lokacin da Annabi Luqman ke wa ɗan shi wa'azi, ya ce: "Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim." To da ya ta mai nasiha har sai da ya zo inda ya ce mai: "Wa amur bil ma'ruf wa nahal munkar." Kuma kai umarni da abu mai kyau, da umarni da abu mai kyau da hani da mara kyau su ne suke sababa alkhairi, su ne kuma suke tunkuɗe sharri a gari da unguwa baki ɗaya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a hadisi cewa Banu Isra'ila sun halaka sakamakon rashin umarni da abu mai kyau da rashin hani da abu mara kyau. Shi yasa Allah ya halaka su, kamar yadda Allah ya tabbatar a Qur'ani: "Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu." Wato sun kasance ba sa hani umarni da mai kyau da kuma hani da mara kyau. Allah ya faɗa Suratu Tauba: "Wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Amma su munafukai kafirai fa, su ma da Allah ya yi magana kansu sai ce: Ya'muruna bil yanhauna 'anil ma'ruf wa ya'muruna bil munkar. Wato suna umarni da mara kyau, suna hana abu mai kyau. Kaga idan baka so ka zama munafiki ko ka siffantu da siffansu, Kaɗan daga cikin siffan ko da yawa, to ya kamata mutum ya zamo yana umarni da mai kyau, yana hani da mara kyau. Kamar yadda na faɗa, umarni da mai kyau yana sausauta fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya faɗa game da Annabi Yunus a suratu Yunus. Allah ya ce: "Falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna anil fasadi fil ard illa qalilan mimman anjayna minhum." Wato da ba dan an samu wasu daga cikin mutane ba masu hani da mara kyau, masu umarni da ai mai kyau, to da an halaka al'umma. Shi yasa su suke sababa Allah ya tsirar da mutane. Idan kai umarni da mai kyau, na farko kai kayi bauta, na biyu kuma ka tsirar da al'umma gaba ɗaya. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake misali game da irin wannan: ka ga wani na barna, ka ce kai ba ruwanka, ya ce zai dawo ya shafe ka. Ya ce ya yi misali da jirgin ruwa ne ƙato, yana da bene a cikinsa, akwai 'yan ƙasa, akwai 'yan sama. 'Yan ƙasan can sai sun tako sun hau sama, sannan su iya samun ruwa su ɗiba su karfa su koma ƙasa. Haka suke yi har ta kai ta kawo suka ce, "Kai, ko 'yan saman nan fa muna damun ku da yawa, mu jijjiƙa muku guri da sauransu. Me zai hana ku bar mu mu huda ƙasan, sai ruwa ya shigo mu ma mu samu, ba sai mun wahala ba?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za su bar su? Aka ce a saboda me? Da sun bar su jirgin gaba ɗaya ne zai halaka. To haka abin yake. Ko kai ne uba, kai ne jagora, kai ne malami, kai ne makoci, yaya ne da sauransu, akwai wani mai abu mara kyau, to haɗuwa za a mai faɗa. Da ake wannan, gaskiya yanzu ya yi karanci. Kaga ɗa kowa uba ne a gare shi, amma yanzu sai wanda ya haife shi shi kaɗai ne. Wani ma za a taya shi ladabtar da ɗan shi, zai ce a bar mai ɗan shi, ka a dake shi. To sai yaro ya ɓaci. Alhali kuwa ba komai za ka iya gani na ɗabi'an yaro mummuna ba ka iya gyara mai, saboda ba koyaushe kake nan ba, ba koyaushe kuma yake tare da kai ba. To wasu ɗabi'un da kai ba lalle ne ka gani ba, wasu za su gani su kwaɓe shi. To ka ce kai baka so, ka hana, to sai yaro ya taso a haguikunce, sai kuma ya dawo ya shafi al'umma. Don koya aka yi, mutum bai auren kanshi, mutum zai auri ɗan wani ne. Ɗan wani wanda za ka aura kuma a cikin al'umma yake. To in su ba su kyautatu ba, in ɗanka ya je neman aure a gurin waɗannan ɗin fa zai nema, wanda kake cewa ba ruwanka da su. Idan ƴarka za ta aure, daga cikinsu ne wani zai zo neman ta. In abota ɗanka zai yi da su ɗin sai, in makwabtaka za ka yi da wani daga cikinsu za ka, in sallah za ka yi sai da su. Komai shi ɗan adam bai rayuwa shi kaɗai, dole social animal ne shi, yana rayuwa da wasu ne. To shi yasa ka yi mu'amala da kanka da kyau, ka yi mu'amala da mutane shi ma da kyau. Idan aka ƙi yin umarni da mai kyau, aka ƙi hannuwa da mai kyau, to gaskiya fitina ke aukawa gari. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wattaqu fitna la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Ku ji tsoron fitinar da in ta tashi zuwa ba waɗanda suka jawo ta kaɗai take shafa ba, har waɗanda ba ruwansu, saboda Allah jarrabe su da shi sai ya shafi kowa da kowa. To kuma duk waɗannan abubuwan sun samo asali ne daga rashin umarni da mai kyau da kuma rashin hani da mara kyau. A mu'amalanmu da maƙotanmu, mu kyautata mu'amala, mu musu umarni da mai kyau, mu hana su da mara kyau. A mu'amalan malami da ɗalibi a samu haka, mu'amalan sarki da fadawan shi da 'yan fada, mu'amalan alƙali da wanda yake hukunci, mu'amalan ofisa ne kai da wanda ke ƙarƙashinka a ko'ina, ɗan kasuwa da ɗan kasuwa, duka a zamana ana umartan juna da mai kyau, ana wa juna wasilci da abu mai kyau. Shi sa Allah ya ce: "Wal asri", lallai ɗan adam yana cikin hasara, yana bayan ya rantse wato da lokaci. Ya ce: "Illal lazina amanu", sai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka aiki na kirki. Aikin kirki kuma ya ƙunshi umarni da mai kyau, hani da mara kyau, nasiha wa juna da gaskiya, nasiha da wasilci da juna ma haƙuri. Duka abubuwa ne masu kyau. Abu mai kyau bai da wato ƙaidi da za mu iya cewa shine kaza. A duk abu wanda yake da kyau, Allah ya ɗaura ɗan adam akan fitra, zai san mai mai kyau. Sannan kuma in abin mara kyau ne, Allah ya ɗaura ka akan fitran da zaka gane, kamar yadda ya ce: "Wa hadainahu najdai", sannan ce: "Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura." Sai dai ɗoriya akan haka, akwai abubuwan da hankali ba zai iya gano kyan shi ba ko rashin kyan shi. To shi sa musulunci ya zo, shari'a ta zo ta dan ƙara shiryar da kai zuwa ga waɗannan abubuwan. To kuma wanda ke da hankali da tunani lafiyayye ya ƙara da nassi na shari'a, to sai a samu dacewa, sannan kuma a samu wato rabo mai kyau, kuma sai mutum ya zama mutum Wanda ake so ya zama mutum ɗin, ba mutum mutumi ba, ba wanda ba zai wakiltar musulunci ba, kamar yadda Allah ya tabbatar halifa a doron ƙasa da ya sa shi ne Annabi Adam. To Annabi Adam ɗin da Allah ya sanya shi, ya mai umarni da abubuwan da zai, ya hane shi kuma da abubuwan da zai hannu da shi. To daga cikin kuma abubuwan da aka umarce shi shine ya yi umarni da abu mai kyau, ya yi hani da mara kyau. Shi sa Allah ya faɗa game da wani halifan nasa bayan Annabi Adam, shine Annabi Dawud. Allah ce: "Inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil qist wa la tattabi al hawa fayudillaka an sabilillah." Kai hukunci tsakanin mutane da adalci. Wannan umarni ne da mai kyau, don a gurin yin hukuncin, wanda ya daidai zaka mai daidai, wanda ya saba zaka saba masa. Shi yasa aka siffanta Zulkarnaini da abubuwa biyu, saboda shugaba ne mai iko, cikakken ikonsa. Sai Allah ya ce: "Amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fa yu'adhibuhu azaban nukra." Wannan ladabtarwa ne. Kana da ƙarfi, wanda ya ba daidai ba ka hana shi, ka hukunta shi. Sannan amma man amana wa amila saliha falahu jaza'an husna. Wanda ya kyauta, yayi daidai, a yaba masa, wanda ya abin yabo a jinjina masa, a yaba mai. To wannan shine abin da umarni da mai kyau da hani da mara kyau ya kunsa a taƙaice. Insha Allah zan sarara a nan mu ji daga hadisai daga bakin dan uwa insha Allah, kafin na sake dawowa kamar yadda muka saba insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
sallallahu
Wa ba'd, أحييكم بتحية الإسلام، وهي تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, dukkan godiya ya tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, mai kowa mai komai, wanda ya aiko mana babban jakada, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama rahmatan lil alamin. A salati tabbata a gare shi kuma maras adadi, da kuma sahabbansa da ahalin gidansa har ila yawmiddin, wato ranar tashin alkiyama. Alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda aka ji daga bakin dan uwana mai suna Ashek Ibrahim Yalwa Alkisa'i, Allah ya saka da alkhairi, ya dai ba da haƙuri, ni ma zan ɗan ƙara yin hakan, jaddada cewa ai mana uzuri, wancan sati a uzurruka sun yawa, ba mu samu mun gabatar da wannan karatu ba, sai a yi mana afuwa. Kuma kamar yadda ya faɗa, insha Allah karatun wannan ranar ma yana nan, za a shigar da shi insha Allah. Alhamdulillah, kamar yadda muka ji ya fara da bayani daga alkitab, wato Alkur'ani mai girma. Shi Allah subhanahu ta'ala ya ainihin halitta halitta ne don abauta masa. Saboda haka cikin sirrin al'amru bil ma'rufi kenan wan nahyu anil munkar, yana daga cikin wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana a wannan hadisi: "Inna ahlal ma'rufi fi dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah." Lallai wato ahalin da suke zama suke ba da umarni na ga ayyuka mai kyau a nan gidan duniya, to su ne ma kuma haka su kasance haka kuma a ran tashin alkiyama. Wa inna awwala ahli aljannati dukulan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata lallai na farko daga cikin ahalin da za su fara shiga aljanna su ne hum ahlul ma'ruf, su ne masu ba da umarni da aiki mai kyau da hani da mummunan aiki. Rawahu Tabarani, Tabarani ne rawaito wannan hadisi. Kun ga wannan hadisi yana ƙara nuna mana ne, idan ka kasance a nan gidan duniya kana ba da umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, to a ran tashin alkiyama ma a haka zaka tashi. Sannan kuma Annabi ya ƙara din ya sanar da mu su waye ma farko farko a gurin shiga aljanna, to su ne masu umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki. Wannan hadisi rawahu Tabarani, Tabarani ne rawaito mana wannan hadisi. Kaga wannan hadisi yana haskaka mana matsawar mahimmancin ka dinga ba da umarni da kyakkyawan aiki kuma ka dinga hani da mummunan aiki. Kamar yadda Shek ya kawo daga cikin Ahalari, In ka duba farkon Ahalari zaka ji ana ce awwalu ma yajibu alal mukallafi, farkon abin da yake wajaba akan baligi, tasihu imanihi, ya inganta imaninsa, summa ma'arufatu, sannan ya san ma yuslubu bi fard aini, abin da zai gyara farlan aininsa, ka akamis salati, kamar hukunce hukuncen sallah, wa taharati, da tsarki, wa siyami, da azumi da sauransu, har ya zo gurin da za a so gaya maka wa yajibu alaihi hibzu lisani, ya wajaba a gare ka da ka kiyaye harshenka min alfasha'i, ka gani, wal munkar, ka gani. Saboda haka lalle wannan shine ma duka farkon karatu. Sai sa muka ɗau wannan maudu'i wanda ba mu san ranar kammala shi ba, yana da yalwa, yana da faɗi. Shi sa har a gurin aiki, kamar yadda shage ya bayani, kana shugaba ne, to ka dinga hani da cin hanci da rashuwa da sauransu, kuma kai ma ɗin aga kana aikatawa, kuma ka dinga tausayawa na ƙasa da kai. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqullah wa aqlibu baina auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku. To ba nan wannan hadisin kawai take tsayawa, hatta a gurin aiki kana shugabanta ka dinga tausayawa na ƙasa da kai, kana umarni da kyakkyawan aiki, kana hani da mummunan aiki, kuma kai ma ka dinga aikatawa. Fantahu, abinda Annabi ya zo mana da shi mu riƙe shi. Babu shakka ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki daga gurin Allah. To kaga sai mu riƙe kyakkyawan aiki mu dinga yi, kuma muna umarni da shi, sannan mu ajiye abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nisance su, ko kusanta ma ba a so a yi. Daga ciki Qur'ani ya sake ce mana wala taqrabu zina, kar ma a kusance yin zina. Kaga mummunan aiki ne wanda Allah baya so. Saboda haka wannan hadisi ya ƙara mana haske mu san cewa su waye ma ahalin kyautata kyakkyawan aiki da kuma nuni da shi, da kuma ahalin hani da mummunan aiki da kuma aiki da shi, su ma suna nisanta. Har Annabi ya ƙara nuna mana cewa wa inna awwala ahlil jannati dukhulan, wato lallai na farko daga cikin ahalin da za su fara shiga aljanna, hum ahlul ma'ruf, su ne masu yin umarni da kyakkyawan aiki kuma suna aikatawa, sannan kuma suna hani da mummunan aiki. To don haka wannan hadisi lalle ya ƙara mana haske akan aikata kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki. Kamar yadda muka faɗa, wannan maudu'i maudu'i ne mai faɗi sosai, kuma kai kanka ana son ka dinga dubawa. Itil ma'ruf, ka je wa aiki mai kyau, wajtanibul munkar, ka nisanci mummunan aiki. Wanzur ma yajibu ka uzunuka an yaqula laka alqawmu idza qumta min indihim fa'tihi. Ka saurare ka ji me jama'a suke cewa game da kai bayan ka tashi daga cikinsu, game da kyakkyawan aikin da kake yi. To sai ka ci gaba da yi, ka ci gaba da aikatawa. Kuma sannan ka saurara menene mutane suke cewa game da mummunan aikin da kake aikatawa, sai maza fastanibu, sai ka nisance shi. To haka ake so ala kulli halin mu zama muna nisantan mummunan aiki, muna rage-rage a gurin kusantan aikata kyakkyawan aiki. Da wannan ne nake so na ƙara jan hankalinmu 'yan uwa baki ɗaya gare mu, mu sani fa Allah da ya turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alkur'ani, babu abin da Kur'ani ya bari, komai yana ciki. Sai dai kawai ka ce in ban sani ba ban sani ba. In baka sani ba, me amfanin ka? Me ake buƙata a gare ka? Ka nima sani. In wani abu ne ya shige maka, ka je fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun, ka samu ma'abota sani su warware maka. Amma babu abin da Alkur'ani ya bari na daga nuni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki. Dukka Kur'ani ya zo mana da shi. Shi yasa ma an ka duba Suratul Baqara aya ta 13, Allah subhanahu ta'ala yana cewa wa iza qila lahum aminu kama amana nasu Qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma sauran munafikai da suke mammakalewa, su idan suka je cikin kafirai sai su ce ai muna tare da ku, in ba da mu ma ya ina za ku samu labari. In sun zo gurin mumminai kuma su ce suna tare. Shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam saukar mai da wannan aya yake gaya musu, wa iza qila lahum aminu kama amana nasu, ku yi imani, ba za ku yi imani ba kamar yadda sauran mutane suka yi. Kaga mai Annabi yake yana umarni da kyakkyawan aiki, yana kuma a cikin haka kazalik yana kuma hani da mummunan wannan aikin da suke mummunan aiki ne na munafinci. Mutum ya zo nan mai zulwa jahaini ne, yana nan ya ce yana nan tare da su, yana nan ya ce yana tare da su. Shi yasa wutan su ma daban ne, fi darkir asfar minan nar. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu, Allah ya umarce shi ya sanar da su, wai shin ba za ku yi zo ku yi imani ba kamar yadda sauran mutane suka yi imani? Sai su ce ai qalu anuminu kama amana su, sai yanzu sai mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Wai waɗanda suka sallama wa kansu suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai su suke kira wawaye. Shine aka ba su ansa, ala aya ba su sani ba ne, ai su ne wawayen, walakin la ya'lamun, sai dai ko ba su sani ba ne, su ne wawayen. Ta yaya kana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin wanda duk halaye da za a gaya maka kyawawan halaye na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai ishe ka ka bar kowa ka zo ka sallama ka zauna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai halin munafinci. In sun je wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu muslihun. Ai mu kawai sulhu muke, ai ba wani abin nan, ai na muna tare da ku ne. Ka gani muzazzabina baina zalika haula'i. Ka gani, saboda haka lallai duk karatun nan da muke na umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki shine wa ma umiru illa li abdullaha mukhlisina lahu dina hunafa wa yuqimu salata. Gani ana cewa ka tsaye da sallah, ana maka umarni kenan fa. Duka umarnin ne, ana maka umarni da ka tsaye da sallah. Abin da aka umarce mu face mu san cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Kuma saboda irin wannan umarni da Annabi yake ta yi shine hadisai da yawa suka yawaita. Wata rana za ga Annabi yana tare da sahabbansa, zaka ji ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, shin ba zan sanar da ku ba, zan nusantar da ku, nuna muku manya-manyan laifuffuka ba don ku kiyaye? Ka gani yana hani ne da abin ki, kuma a the same time yana umarni da kyakkyawan aiki. Ka gani ana zaune da sahabbai sai ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, shin baran muku umarni, baran muku nuni da kyakkyawan ayyuka ba? Number one, kamar sahabbai sun ce to ya Rasulullah amana. Na farko sai ka ji al-ashraku billah, shirka, ka haɗa Allah da wani abun bauta. To wannan shirka shine babban laifi. Kaga Annabi nan a magana ɗaya ya yi umarni da kyakkyawan aiki kuma ya yi hani da mummunan aiki. Umarni da abautawa Allah kaɗai, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sannan kuma ya yi hani kuma da kar a haɗa Allah da wani abokin tarayya, ka ce wai ga wani Allah kuma bayan Allah. Ka gani a magana ɗaya. Sannan sai sake kuma ba da haske a cikin na biyu ɗin, shine wa uququl walidai, wanda ana fassara shi da wulaƙanta iyaye ko nisan mutum ya yi nisa ya bar gurin da iyaye suke, biye yawan dawowa ya duba su. Sannan wa qauluz zur, da kuma shaidar da faɗin shaidar da baka tabbatar ba, abin da baka gurin baka ka zo ka tabbatar. Kamar misalin abin da ya faru a layinmu nan.
Wata ta je tana rantsuwa wai a gabanta tana kallo an kawo kuɗi kamar miliyan 3 an ajiye na compensation ɗin wani hatsari da aka yi, kuma ba a yi haka ba. Kaga wannan shaidar zur ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ilimtar da mu, ya haska mana sanin kyawawan ayyuka da za mu bi mu rabauta, mu zama mu ne ahali na farko gurin shiga aljanna. Kuma at the same time ya hane mu da munanan ayyuka wanda za mu nisanta ga barin shiga wuta. Saboda haka ba za mu tsawaita ba kamar yadda aka saba. Muna gode wa Allah subhanahu wataala wanda ya ba mu dama, ya ba mu iko muka gabatar da wannan karatu na yau a cikin ikonsa ne, kamar wancan satin da ba a yi ba ma wa mata sha'una illa an yasha Allah, haka Allah ya so. Saboda haka muna gode wa Allah, duk lamari baya tabbata sai da yardan Allah. Saboda haka mun gode Allah ya ba mu damar muka kaddamar da wannan karatu, kamar yadda Shek ya faɗa, a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Muhammadu Sanusi na biyu Fans Charity Foundation. Kuma muna godiya ga ainihin masu bibiyan karatukan nan da sauransu. Allah ya amsa addu'o'inmu ga baki ɗaya. A madadin zan bar Shek da sauran abubuwan da ya saba gabatarwa, sai ya rufe mana insha Allah.
To a taƙaice da yau mun ɗan yi tsokaci akan umarni da mai kyau da hani da mara kyau, kuma mun sani cewa Allah shine wanda ya fara umarni da aiki mai kyau da hani. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amana ila ahliha wa idza hakamtum, da kuma inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba, da kuma inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma siffan shi ce. Allah ya ce annabiyyu alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Sunna ce kuma ta sauran annabawa, kamar yadda muka gani Annabi Shu'aib, Annabi Saleh, Annabi Ismail. Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salat wa kana inda rabbi mardiya. Annabi Shu'aib ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Kaga duka wannan sunna ce ta annabawa. Sannan mutane gaba ɗaya kuma Allah haɗa mu ya ja mu ya ce mu yi umarni da mai kyau, mu yi hani da mai kyau. Kuma muka ce siffa ce ta masu imani, hakan siffa ce ta munafukai kuma kishiyar haka. Muna roƙon Allah ya kare mu. Wannan dai shimfiɗa ce kamar da Halifa ya faɗa, za mu ci gaba da bayani a kai gwargwadon lokaci. Sannan kada mu manta yau Juma'a babbar rana, ana so mu yawaita salati ma manzo sallallahu alaihi wasallam, mu yawaita kuma istighfari da neman gafara, musamman bayan la'asar zuwa sama. Sannan kuma karatuttuka da suke ci gaba da gabata, karatun Halifa babba mai martaba yana zuwa ranar Lahadi ƙarfe 4:15, kada a manta. Nan kafofin yada labaranmu da karatuttuka mu da aka saba bibita za a same su insha Allah. Sannan kusakurai da muka yi ko tambihi ko faɗakarwa ko tuntuɓe, ana iya riskanmu ko tambayoyi insha Allah ta kafofin yada labaranmu. A madadin ni mai gabatar da wannan shiri da kuma Halifa, muna wa 'yan uwa fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya sa abubuwan da muka ci su amfane mu. Sannan ba za mu manta da chairman na wannan ƙungiya ba, na wato jihar Lagos, Alhaji Malam Sallaman Agege, Malam Abdullahi Salihu. Sannan kuma national chairman gaba ɗaya, wato Malam Amin Dan Almajiri, shi ma muna mai fatan alkhairi, da shi kanshi mai ƙungiyar, wato Halifa Muhammad Sanusi Fans Charity, Muhammad Sanusi. Sannan dukkan sauran membobin, sarkinmu na Agege, muna mai fatan Allah subhanahu wataala, patron ɗinmu kenan, ya ƙara mai lafiya da hangen nesa. Sauran hakimai duka muna tare da su, suna tare da mu, su sarkin yaƙi, su Shatima Agege kenan, su Baraya Ɗan Iya, su hakimin kudu da sauransu daga cikin da membobinmu duka ba mu manta da ku ba.
hakimin
Kuma wannan shirin duk kuna karfafansa da kuma goyon baya duka. Allah ci gaba da tabbatar da mu akan alkhairi. Da wannan muke cewa subhana rabbika.